Soyayya da tausayawa babban misali ne, babban misali ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya shigo gidansa murmushi yake, yana dariya. Abin da yake fara yi kenan, saboda ya nuna soyayya wa matansa. Yayi murmushi, yayi dariya, yayi wasa da su domin ya sa musu farin ciki. Wani bukatan da ba wani muhimmi ba ne, amma zai tsaya biya musu wannan bukatan domin ya daɗaɗa musu. Sannan kuma a cikin gidansa yana wa iyalansa hidima. An tambayi Aisha radiyallahu anha, ya manzon Allah sallallahu alaihi yake a cikin iyalansa? Tace kana fi mihnati ahli, ya kasance yana yi wa iyalansa hidima a cikin gidan, yana taimaka musu da ayyuka. Idan ka sa ko bawanka ne ka ba shi aiki mai wahala, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce to ka taimaka masa wajen yin aiki, ballantana kuma matarka. Ayyuka da take na gida yau da kullum, idan kana da halin taimaka mata ko sauƙaƙe mata, ka sauƙaƙe mata. Manzo Allah sallallahu Aisha tace yana ɗinke tufafinsa da kansa, yana tatsan akuyansa da kansa, ya tatsi nonon akuyansa. Domin namiji sarki ne a gidansa, komai zai ce iyalansa ta ba kawo mini ruwan sha, kawo mini abinci, zo ki kwashe kwanukan nan, share mini ɗaki na, wanke min ban ɗaki, imin kaza, imin kaza. Komai yana zaune za a masa. To wayannan ayyukan fa idan suka yi yawa, tun tana yin su a cikin daɗi, za ta zo kuma tana yin su ba tare da marmari ba. Idan ka ɗora mata tun da safe, ita ne mai yin girki. Bayan ta yi girkin nan, ta shirya yara su tafi makaranta, sannan kuma ta zo ta yi wanke-wanke, ta wanke wa yara kayansu, sannan ta sake ɗora na rana, ta sake wanke kwanuka, ta zo ta wanke ta abin nan, ta ɗora na dare, ta ba wa yara, ta kimtsa yara, wa yaron ta nan na kuka, wannan yayi kashi, wannan yayi fitsari. Sannan duk da haka ta zo ta wanke kayanta ita kanta. Sannan kai ma ka ɗebo kayanka kuma ka sake jibga mata, ka ce ita ne za ta wanke maka takalminka, sai ta goge kafin ka sa ɗakinka, ita za ta share falo haka, ta gyara maka gadonka. Ayyuka dai barjak ga sunan, sai ya zama tun da safe aiki take har dare. Yaushe za ta samu nishaɗi da daddare? Yaushe za ta samu walwala irin na zamantakewan aure? To idan kana da dama ka ɗauko mata mai aiki, kana da hali wanda zai rage mata wa'innan sungullolin domin ta samu hutu, ta samu hutu. Don ba 'yar aiki ka ɗauko ba, matan aure ne, abokiyar rayuwa, kana buƙatan ta, ita ma tana buƙatan ka. Amma dai wa'innan hidimomi na gidan ita ne ya kamata ta yi su idan ba su girma ba. In sun girma kuma tana buƙatan a taimaka mata. Lokacin da ka aure ta ita kaɗai, duk wannan hidimomi na gida za ta yi su, bata ji komai ba. Amma da ta haifu ɗaya sun ƙaru, na biyu, na uku, haka za su dinga ƙaruwa, sai ta zama abun tausayi. Shi yasa manzo sama yake taya iyalansa hidiman gida, ya share gida da kansa, ya tatsa nonon akuyansa ya sha, ya ɗinke takalminsa da kansa, wanda ita ne za ta iya masa. Saboda me? Saboda tausayinta. Idan baka da halin da zaka ɗauko yar aiki ta taimaki iyalanka, kai ka dinga taimaka mata man da hannunka, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi yake yi. Wasu ayyukan sai ka ɗauke mata su. Aƙalla shine wasu hidima da ita ne za ta yi maka, sai ka yi wa kanka, ita kuma tana fama da hidimomi cikin gida. Tana girki, tana wanke-wanke, tana shirya yara, tana wanke wa yaro ba haya, ga baƙi ta yi, tana wanki, abubuwa da yawa. Amma kai kuma kana ɗaki, komai da komai sai ka ce sai an maka. Ɗebo min ruwan wanka, idan bata ɗebo da wuri ba, ka dira a kanta, kuma alhalin aikinka take yi can ɗin ma. Zo ki goge min takalmina, takalminka ma sai ta goge maka, kai ba ka iya gogewa ba. Share min ɗakina, sai ka taimaka mata wajen shara, ka taimaka mata wajen gyara falonka, wajen wanke takalminka, wajen wanke wasu abubuwa naka. Kaga idan ka haka ka sauƙaƙe mata, sai ta yi fama da na cikin gida. Amma idan ka ɗauke ke mata na cikin gida, a ce akwai mai mata wanki, akwai mai mata wanke-wanke, akwai wacce take mata shara, to shikenan sai ta zo ta share maka ɗakinka, ta wanke maka banɗakinka, ta kimtsa maka kayanka, ta goge maka takalmi, ta gyara maka wannan, ta kawo maka wannan, ta ɗauke maka wannan. Kaga ka sauƙaƙe mata wannan hidima ɗin. Idan baka sauƙaƙe mata ba, kai kai wa kanka wasu hidimomin, ba sai ka jira matarka ta maka ba. Amma wasu ga aiki a gida, Ga nasu idan ba a yi ba kuma a yi fushi ana faɗa. To kaga wannan kaman babu tausayawa a cikinsa. Kuma manzo Allah sai suma ce arrahimuna yarhamuhumur Rahman irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Masu tausayi su ne wanda Ubangiji subhanahu wata'ala yake tausayawa. Ku tausayawa na ƙasa sai na sama ya ji tausayin ku, shine Ubangiji ta'ala.